Wallahi jama'a, 2010 shine aikin haji na na farko. Na je Madina, isko wani malami makaho yana koyarwa, yana karantar da sunna, yana karantar da sunna da aqida. Sai ya ba da tarihi, ya ce ya je wasu ƙasa daga cikin ƙasashen musulmi, ya je aka ce mashi akwai wani shehi da shi da matarsa da karensa suna nan, shi shehin da matar sun daina sallah tuntuni. Ya ce yana son to a kai shi wurin. Ya je ya zauna da shi, ya ce kai ya aka yi baka sallah? Ya ce bai sallah. Ya ce matarka wace ba ta yi, ga su da karensu. Wa thalithuhum kalbuhum. Sai ce ya ce shehu wani ya ɗauke mani komi. Ce shehu wani ya ɗauke mani komi. Duk wani abu an riga an gama, shehu ya ɗauke mashi. Allah tabaraka ta'ala ya taimaka mani, wannan ba Allah sai gashi ya zo nan ko Allah babidi. Masallacin Sheikh Tajuddin Muhammad Bello. Ya zo ya mana lacca, sai na yi mashi tambaya in ga ya tuna. Wallahi ina yi mashi magana tun 2010 fa. Kuma bare ya zo wannan masallacin 2010. Ya ce aka roƙa na taɓa sauraron kana magana akan magana ka je ka samu wasu mutane su biyu da karen su. Ya ce na faɗi wannan magana ne domin a san irin yadda al'amarin sufanci ya kai. Yanzu shi wanda mai muƙamin ruhu wanda ba a sallah kwana 40 idan ana tarbiyyar, to akwai in an kai ƙarshe gaba ɗaya mutum zai fita daga cikin sha'anin shari'ar musulunci ya kafurta, ya ci gaba da ainihin haƙiƙarsa, babu zunubi, komi na shi babu zunubi, ba zai sallah ba, zai azumi ba, zai komi ba. To bari ku ji, Allah sa kada ƴan ko ƴan Borno ba su ji ga wannan ba, kada ƴan Borno su jiya. Ƴan Borno ku rufe idanunku domin wanga uban gidanku ne zai yi magana. Ya ku ji. In akwai babbar bari wanda ya hita.
Littafin musulunci.
An gane ko? Idan akwai babbar bari ya kashe ya rufe, don ba mu son bare bari su ji wannan, musamman ƴan izala bare bari. Ku tsaya ku ji.
Tunda mu musulmi
Tijjaniya wani abu ka keɓe shi Tijjani malamin.
Tijjaniya wani abu ne muka keɓe shi Tijjani malamin mu ne.
Ya ku ji.
Ka rabu da littafin Tijjaniya.
Ka rabu da littafin Tijjaniya.
Karantar da littafin musulunci.
Ka karantar da littafin musulunci.
Mu musulmi.
Tunda mu musulmi ne.
Tijjaniya wani abu ka keɓe shi Tijjani malamin.
Tijjaniya wani abu ne muka keɓe shi Tijjani malamin mu ne.
Ka rabu da littafin Tijjaniya.
Ka rabu da littafin Tijjaniya.
Karantar da littafin musulunci.
Ka karantar da littafin musulunci.
Mu musulmi.
Tunda mu musulmi ne.
Tijjaniya wani abu ka keɓe shi Tijjani malamin.
Tijjaniya wani abu ne muka keɓe shi Tijjani malamin mu ne.
Ka rabu da littafin Tijjaniya.
Ka rabu da littafin Tijjaniya.
Karantar da littafin musulunci.
Ka karantar da littafin musulunci.
Mu musulmi.
Tunda mu musulmi ne.
Tijjaniya wani abu ka keɓe shi Tijjani malamin.
Tijjaniya wani abu ne muka keɓe shi Tijjani malamin mu ne.
Ka rabu da littafin Tijjaniya.
Ka rabu da littafin Tijjaniya.
Karantar da littafin musulunci.
Ka karantar da littafin musulunci.
Mu musulmi.
Tunda mu musulmi ne.
Tijjaniya wani abu ka keɓe shi Tijjani malamin.
Tijjaniya wani abu ne muka keɓe shi Tijjani malamin.
Kuma shi saƙon? Eh, ɗan Ɗahiru Bauchi ne, Malam Ibrahim ne. Malam Ibrahim ne. Ai shi ne na ce wai bare bare su ɗan rufe idanun kar su samu sa'a Fulani. Yan bidi'a, Fulani yan bidi'a. Ei, ko kalli abin da wannan makaranta take karantarwa. Makarantar sufaye da Malam Khalid da Malam Nura Khalid ya ce ta yi amfani al'ummar musulmi kuma su fi son Annabi Muhammadu. Shi da kansa ya ce a dai a aje, kun san malam wannan karatun Malam Turabin ya saka na Jawahirul Ma'ani ɗin nan ba ƙaramin matsala ba ce a gare su. Saboda ilzami ne na ƙarshe. Ya ka je ka ɗauko Buhari, ka ɗauko Musulmi, ka ɗauko Qur'ani, ka yi istinbadin shirkiya tasu. To bata kai ciwon ka ɗauko shi Jawahirul Ma'ani ka saka kana karantawa ba, kana fitar da hukunce-hukunce da maganganunsu da shirkokinsu da zandakarsu da bid'arsu. To shine shi Sheikh Ibrahim, Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya ce al'umma su daina karanta musu littattafan Tijjaniya. Mutane musulmi su karanta littattafan musulunci. Kun gane magana? Eh? Sai yanzu ka fahimta? Mutane su ajiye littattafan Tijjaniya, su ɗauki littattafan musulunci su karanta.
Sunan Tijjaniya ba musulunci.
Na Tijaniya ne, nasu ne su. Ba na musulunci ba ne, littafin su ne na Tijaniya. Kuma ni ban sai in fassara mashi wata magana in karkatar da magana shi. A bar tsantsan yadda magana take, lafzan bi lafzin, kwabo da kwabo. Kada mutum ya tsaya wai sai yayi wani tawili. A'a, littafin Tijaniya daban, littafin musulunci daban, in jiwa in ji Sheikh Ibrahim Sheikh Dahiru Usman Bauchi, dan makarantar sufaye, mutane su Malam Nura Khalid. Har fahimta ya jama'a? Yanzu me Sheikh Ibrahim yake nunawa? Sheikh Ibrahim, za ka iya yin musulunci ba tare da Tijaniya ba, ko ba gaskiya ba? Duk wani tawilin zaka kawowa, haƙiƙa wa shahida shahidu min ahliha. Sheikh Ibrahim Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya yi adalci. Za ka iya rayuwa babu Tijjaniya, ka ɗauki littafan musulunci ka karanta, karɓi littafan Tijjaniya ma abinsu, ɗan Tijjaniya kayansu. To in haka ne, me yasa mu al'ummar musulmi ba za mu tattara mu Tijjaniya ba gaba ɗaya, mu koma musulunci? Koko?
Ai sun mai wa fasa. In suka ga an gano cewa bai faɗi daidai ba, za su ce.
To amma ai gaskiya ce faɗa, shi fa Allah shi zai sa ya faɗi magana.
Yana wani mukami ne, kai baka gane ne.
Oh, to na gane wani mukami yake. Ya gaskiya ne. Ba baki Malam Ibrahim ya shiga wani mukami ne. A to Malam Nura Khalid, muna neman mu je wani aka mukami yanzu. Muna so mu san Malam Nura Khalid shi ma nashi mukami, wani mukami kake? Ko ka kai mukamin ruhu? Ha ba jama'a. Wannan makarantar sufaye, makarantar sufayen nan fa an wasan in lokacin aka kirkire ta ba. Shine Sheikh Jafar Mahmud Adam da sauran malamai duka suka ce, shin daga yaushe aka fara sufanci ma gaba ɗaya? Mu ɗauka tun lokacin na can tale-tale ma wanda suka fara sufanci tun lokacin daular Abbasiya. Yaushe aka fara? To da bakin inda aka fara a datse, a bar na asali can daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zuwa tarihin radda aka fara sufancin. Mu yi musuluncin da ke kafin farkon sufanci. Musuluncin mu yayi ko bai yi ba? Bal shine mafi gangariyar musulunci. Saboda cikin khairul quruni qarni ila akhiri, ko khairul qarni qarni. Kai, wannan shine matsalolin Malam Nura Khalid da muka zo muka tattauna. Karatun yayi tsawo, amma dai ba damuwa, ƙara a fahimta. Amma ni fa ba fara martani ba fa, ban mai martani ba tukun. Yawa, amma a cikin karatun littafin na usulus sunna nan ne za mu wa Malam Nura Khalid da shi da ainihin 'yan makarantarsa masu wusuli, masu muqamat, masu muqamat. Malam Nura Khalid sahibul muqamat. Akwai muqamin ruhu da ba a sallah in an kai cikin shi. Kai, amma dai Malam Nura Khalid ya shiga matsala. Na riƙe da Allah. Babu kamar bala'i irin bata bayan shari'a. Ad-dalalu ba'da al-huda. Babu abin da ya kai hatsari. Huda ake nema ba'da dalal. Bari in ga ma yan uwa wani abu kafin lokacin mu ya ƙare. Malam Nura Khalid yake magana akan batun wahabiya ce ta aka zo an kirkiro wahabiya dan a ruguza daular musulunci. Daular musulunci ko kuma in ce daular abin nan. Kafin wahabiya, wannan littafi na usulus sunna shine littafin ahlus sunna. Akwai littafi irin sa na as-sunna na dan shi al-Imam Ahmad bin Hanbali. Akwai sharhu sunna al-Imam al-Barbahari na almajirin shi al-Imam Ahmad bin Hanbali. Akwai shari'a ta al-Imam al-Ajurri. Akwai usul li-i'tiqad al-sunna na al-Imam al-Lalaka'i. Akwai as-sunna, akwai usul sunna na al-Imam Abdullah bin Abi Zamani. Littafan da aka rubuta aqida ta ahlus sunna da manhaji na ahlus sunna da mazhaba ahlus sunna dan kauce ma bid'a da shirka Waɗannan littafan an rubuta su kafin zuwa Muhammad bin Abdul Wahhab da shekaru ɗaruruwa. Kuma ina son Malam Nura Khalid don Allah ya hito ya sa karatu wanda zai zo ya bambanci littafan su al-Imam Ahmad bin Hanbalin, Imam Ahlus Sunna, a'immatu sunna, littafan su al-Imam Malik, littafan su al-Imam Ibn Arabi al-Maliki, sunnoni nasu da aqidan Malikiya tsantsa wacce ta saba ma da'awar Muhammad bin Abdul Wahhab kuma ta saba ma da'awar Izala. In yi muna haka, to kaga yanzu ya wayar da mu cewa ya samu wani ilimin da ba mu da shi. Amma in ba haka ba, Jama'atu Izalatil Biɗa Iqamatus Sunna tana kira ne akan abin da Muhammadu Abdul Wahhab da shi ya asasa ko kuma ya rayar. Shi kuma Muhammadu Abdul Wahhab yayi da'awa ne akan abin da Shehu Islam Ibn Taymiyyah ya rayar, ba ya kirkira ba fa, ya rayar. Shi kuma Shehu Islam Ibn Taymiyyah yayi da'awa ne akan abin da Sunan Imam Ahmad bin Hanbal da Sunan Imam Malik da Shafi'i da al-Imam Abu Hanifa suka rayar. Su kuma al-Imam Abu Hanifa da su al-Imam Ahmad bin Hanbal su kuma sun rayar da abin da sahabban manzon Allah suka rayar. Sahabbai sun rayar da abin da Annabi Muhammad sallama ya karantar da su. Wannan ita ce hanya ta gaskiya. Duk wata hanya da ba wannan ba, to sai ta son zuciya ko kuma ɓatar da mutane. Kuma wannan littafi da muke karanta shi zai warware duk waɗannan shubuhohi da Malam Nura Khalid ya kawo mana umma. Wallahi akwai matsaloli, muna buƙatar karatu ƙwarai da gaske, amma dai bamu gushe ba, muna roƙon Allah ya shirye da Malam Nura Khalid, ya ƙara shirye da mu baki ɗaya. Abin da aka yi mashi na fushi, yadda ya fushi har ya kai ga yana irin waɗannan magana, ya tsaya babu abin da yake in ba ruguza sunna da ainihin ahlus sunna ba. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya huci zuciyar shi, kuma Allah ya ɗora mu akan daidai hanya madaidaiciya. Mu hatta su masussuka, su ainihin yan ɗariƙu ko wani iri da yan shi'a gaba ɗaya, duk Allah muna roƙonka ka shirye da su. Duk muna neman Allah ya shirye da su ne gaba ɗaya. Ba mu da wata matsala tsakaninmu da wani mutum a duniya, face idan ya kauce daga sunna mu ce ba sunna yake ba, idan ya yi biɗa mu ce yana biɗa, idan yana kafirci mu ce yana kafirci. Kuma wannan shine da'awa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.